Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da wasu ayyuka a jihar Ebonyi yayin da yake ziyarar aiki ta kwanaki 2. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano ta baiwa maniyyata wa'adin kwanaki 7 domin kammala biyan kuɗin aikin hajji a bana. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ƙara wa'adin siyar da fom ɗin takara ga masu sha'awar tsayawa takara a mataki daban-daban. Mutane 8 ne suka rasa rayukansu yayin da aka ƙone sansanin soji a jihar Borno lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 4 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buɗe jami'ar King David University a jihar Ebonyi yayin da ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2. Shugaban ya ziyarci jihar yau Alhamis domin kaddamar da wasu aikace-aikace na gwamnatin jihar. Ziyarar aikin da shugaban ya kai za ta mayar da hankali ne wajen buɗe aikace-aikacen da gwamnatin jihar ta yi. Gwamnan jihar Ebonyi da takwaransa na jihar Enugu su ne suka tarbi shugaban Muhammadu Buhari bayan sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Akanu Ibiam a jihar Enugu. An tsaurara matakan tsaro a hanyar da shugaban zai bi a sakamakon ziyarar da ya kai a yau. Shugaba Buhari ya buɗe wani asibitin koyarwa da ɗakin kwanan ɗalibai da kuma wani ɓangare na makarantar sakandare. Shugaban ya yaba da ingancin aikin da gwamnatin ta yi na samar da gine-gine masu amfani ga al'umma. Ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai koma babban birnin tarayya Abuja a ranar Asabar bayan kammala ziyarar aikin. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano ta bai wa maniyyata aikin hajji wa'adin mako guda domin cika kuɗin aikin hajji a bana. Babban sakatare a hukumar Muhammad Abba Ɗanbatta shine ya bayyana hakan yau Alhamis a wani taron manema labarai da ya gudanar. Ya ce mutanen da suka haura shekaru 65 ba sa daga cikin waɗanda za a baiwa damar yin aikin hajji a bana, kamar yadda hukumar aikin hajji da umara ta Saudiya ta tsara. Akwai kusan mutane 2,500 waɗanda suka bayar da wani kaso na kuɗi domin zuwa aikin hajji a bana. Hukumar aikin hajji a Najeriya ta sanar da cewar bana maniyata za su biya naira wato kuɗi naira miliyan 2,500,000 domin aikin hajji. Wasu daga cikin maniyyata sun koka akan tsadar da suka ce kuɗin ya musu, wanda suka ce sun bayar da kuɗaɗen zuwa aikin hajjin tun a shekarar 2019 wanda al'amarin annobar corona ya haifar da tsaiko. Maniyatan a jihar Legas sun yi zanga-zanga domin neman agajin gwamnatin jihar don ganin ta shiga tsakani domin samar musu sassauci. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar muddin suka ba shi damar zama shugaban ƙasa ba za su yi nadamar zaɓensa a matakin ba. Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana haka ne a yayin da ya ci gaba da kai ziyarar ganawa da masu ruwa da tsaki na jihohin Taraba da Adamawa. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce babu abin da ya dace da 'yan Najeriya illa wato da su yi wanda ya wuce ba shi dama domin zama shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta gaba. Farfesa Osinbajo ya ci gaba da kai ziyarce-ziyarce ga sarakuna a jihohin Adamawa da Taraba. A wani labarin kuma, mataimakin shugaban ƙasan Farfesa Yemi Osinbajo ya siyi fom ɗin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC yau Alhamis. Sanata Kabiru Gaya shine ya wakilci mataimakin shugaban ƙasan wanda ya siyi fom ɗin a madadin mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasar ya shiga jerin masu neman shahalewar jama'a don ganin ya zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC domin ɗorawa daga inda suka tsaya kamar yadda ya bayyana a farko. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako. Ku dakace mu.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC ta ƙara wa'adin siyar da fom ɗin takarar da ta sanya za wato ga masu sha'awar tsayawa mataki daban-daban a kakar zaɓe mai zuwa. Hakan ya biyo bayan yadda jam'iyyar ke ci gaba da samun 'yan takara da suke nuna sha'awa ta tsayawa wato takara a kujeru daban-daban a ƙasar. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar ya bayyana cewar jam'iyyar ta ƙara wa'adin zuwa ranar 10 ga watan Mayun da muke ciki. A farko jam'iyyar ta tsara dakatar da sayar da fom ɗin ga dukkanin 'yan takarar a ranar 6 ga watan Mayu. Daga cikin waɗanda suka sake bayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa kuwa akwai wato takarar shugaban ƙasa akwai tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole da gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi. Haka kuma ana sa ran gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar zai ayyana tasa aniyar a nan gaba. Sannan jam'iyyar ta sanya ranar 11 ga watan Mayu a matsayin ranar da kowa zai mayar da fom ɗin takarar da ya siya zuwa sakatariyar a matakin da yake nema. A gefe guda kuwa, jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta ɗage lokutan da za ta gudanar da zaɓen fitar da gwani domin tunkarar zaɓen shekarar 2023. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa ita ce ta bayyana haka a sanarwar da ta fitar, ta ce za a gudanar da zaɓen fitar da gwani 'yan takarar gwamna a ranar 23 ga watan Mayun da muke ciki. Sannan za a yi zaɓen fitar da gwani a matakin majalisar wakilan wato majalisar dattawa a ranar Asabar 21 ga watan Mayu. Haka kuma a ranar 20 ga watan Mayu za a yi zaɓen fitar da gwani a matakin majalisar wakilai ta tarayya. Sai kuma ranar 18 ga watan Mayu wanda za a yi zaɓen fitar da gwani a matakin majalisar wakilai ta jihohi. Shi kuwa wato matakin zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa za a yi a ranakun 28 da 29 kamar yadda aka tsara tun a farko. A cewar sanarwar, sauya ranakun bai shafi ranar da za a yi zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa ba. Jam'iyyar wato jam'iyyu a Najeriya na ci gaba da tsare-tsare domin tunkarar zaɓen shekarar 2023 wanda ake sa ran gudanarwa ƙasa da shekara guda.
Akalla mutane takwas ake zargi sun rasa rayukansu a sakamakon wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai ƙauyen Kautikari a jihar Borno. Mayakan sun afka ƙauyen da misalin ƙarfe 7 na dare ranar Laraba ɗauke da manyan makamai, sannan suka fara harbin mutane. A yayin harin, mayaƙan sun ƙona wani sansanin soji a ƙauyen wanda ke ƙaramar hukumar Chibok ta jihar Borno. Wani jami'in tsaron sa kai ya bayyana cewar an gano wasu gawarwaki wanda aka ƙone a cikin wani daji bayan mayaƙan sun kai harin. Ya ƙara da cewa akwai wasu mutane da dama waɗanda ba a san inda suke ba, sannan wasu an ƙone gidajensu. Harin na zuwa ne kwana guda da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar an kusa ƙarasa aikin murƙushe mayaƙan Boko Haram a ƙasar. Jawabin shugaban wanda ya yi a ranar Idin ƙaramar sallah ya ce saura kiris a kawo ƙarshen matsalar Boko Haram baki ɗaya a Najeriya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A murin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.